Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman al'ummar ƙasar Nijar. Wannan bidiyon akan ku na yi shi. Al'ummar ƙasar Nijar da kewayenta baki ɗaya, ina da albishir da ku, duk wani ɗan ƙasar Nijar ya kasance yana cikin alkhairi ranar Juma'a. Ranar Juma'a insha Allah zan saka muku kwamedin waƙa kamar yadda kuke so na, kuke son kwamedin duka na al'ummar Nijar. Ina alfahari da ku a duk inda kuke. Zan saka muku kwamedi akan kishin ƙasar ku, kuma bidiyo ne komedi wanda za ku yi alfahari da shi. Duk wani ɗan Nijar sai alfahari da wannan bidiyon da na yi, kuma na haka ne musamman soyayya da nake wannan ƙasa mai albarka ta Nijar. Zan saka muku wannan komedi a wanda ne akan kishin ƙasar Nijar ranar Juma'a insha Allah. Zan saka muku wannan komedi saboda wasu abubuwa da suka burge ni da kuma kara da aka nuna min da soyayya a ƙasar Nijar. Muna tafiya ne da abokina daga Maiduguri, mun tashi za mu je Difa. Mun zo Maini, sojojin Nijar suka tsaye da mu, suka ce ba za mu wuce ba saboda shida ta wuce kuma yanayin tsaron hanya, amma mu yi haƙuri mu kwana a nan Maini. Muka ce to shikenan, ba matsala. Aka kai mu gidan wakilin sarki, zan ce kamar guest house na sarki kenan da turanci. Kuma gidan wakilin sarki aka je aka sauke mu a can, muka kwana da ni da Alfa. Da muka kwana a can, safe dama sun ce mana mu dawo Ciziyar. Da muka dawo ƙarfe 6 na asuba, wallahi sojoji ne, ga bidiyo nan zan samu ku shi, sojoji gaba, sojoji a baya, haka aka raka mu har sai da aka kai mu wajen sojojin Difa. Sojojin Difa su kuma suka raka mu har cikin garin Difa saboda kawai kare lafiyar mu. Saboda haka duk wani ɗan Nijar ya kasance yana cikin alkhairi, kuma ku anshi wannan bidiyon hannu biyu. Kuma wannan komedin waƙar da na yi ne saboda soyayya da kuke nuna mun, ni ma in nuna muku soyayya mutanen Nijar, mutane na. Ku kasance a tare da ni ranar Juma'a da daddare. Zan saka muku wannan komedi ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare, kawai ku tara. Ranar Juma'a zan saki wannan comedy insha Allah ƙarfe 8 na dare. Ku searching Adam Dorayi a TikTok, a ko ina ku searching, zan saka muku wannan comedy da na yi na waƙa, musamman yadda kuke son comedy duka na musamman na waƙoƙi. Ina alfahari da ku al'ummar jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ya ƙaro zaman lafiya baki ɗaya. Na gode sosai.
Saƙon Isa ne Inusa ya ce in ce soja.
Cani a kori 'yan iska.
Ya ce cani a kori 'yan iska.
Cani a kori 'yan iska.
Zaki a yanzu sunanka.
Cani a kori 'yan iska.
Sun ɓoye a radi sun ganka.
Cani a kori 'yan iska.
Kishin talaka halinka.
Cani a kori 'yan iska.
Nijar mun fahimci manufarka.
Cani a kori 'yan iska.
Ina talakawan Nijar wanda suka kasa cin komai saboda mulkin da ake musu na kama karya? Yau Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya taimake ku, wato talakawa wanda ba sa iya cin komai a Nijar. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya turo da tirela tirela, ga kuma a cikin nan za a kawo muku na biredi irin wannan da kuka gani. Sannan a boda mun fara cin wannan biredi, insha Allah kowa zai samu nasa, zai samu ya ci ya koshi. Saboda haka ga ma'aikatan mu nan dai bayan da za su shiga Maradi ga ƙarin bayani.
Biredin ma har da shayi da faffe za a ba kowa.
Da shayi da faffe in Allah ya yarda, yunwa ne wannan namu.
Wancan tirela da kuke hangowa kwai ne wanda aka jejjera, wanda shi ma za a ɗan dinga soya muku. Wanda
Kuma yana muku haka ne saboda
Insha Allah maganar yunwa ne daga za a babu ya kare.
Bayan nan za a bi ku.
Kuma Rara sai ya yi waƙa tara.
Dole.
Sai ya yi waƙa tara.
Kowa za a ya ce Yana sani.
Waƙoƙi guda tara. Waƙoƙi guda tara za a yi. Saboda haka Bari mu fara testawa.
Ba ya manta ba ne ba.
Kowa nan ya
Kowa ya ci wannan biredi.
Haka mutanen Nijar kuna cikin alheri.
Kuna cikin alheri.
Jama'a, salamu alaikum. Ana ta tambaya na tallafi wannan rosorin a ina ne ana yi. To bari in faɗa muku location da ake yi. A Shuwari 5 ne. Eh, a Shuwari 5 a nan ne ake yi, bypass 7 gate. A nan ne ake wannan rosorin. Kun sani an faɗa bayan airport ne. To ana so wai a kara faɗin airport ne ake so a shi ne ake ta ruguza gidajen mutane. To problem ɗin da jama'a suke kawo korafin su din, masala din ba wanda aka ba ko naira 5. Kuma abun an fara daga federal ne. Shine masala din. Wallahi yanzu haka din mutane da yawa, yanzu haka da na tafi wajen yau, na je na kai ziyara wajen, mutum uku ya mutu. A fadansu mutum uku sun mutu. Jiya kuma mutum ɗaya. Ka sani abu ne ke kashe su?
Abun haushi ne. Yanzu haka wani akwai wani bawan Allah din, wallahi tallahi, gidan shi guda bakwai, gidan shi guda bakwai duka an rusa din. Kaga wannan ya talauce kenan. Akwai wani kuma ya yi aure, sati ɗaya ne auren sa din, yanzu haka a rusa gidan shi. Yana yin kuka din na gansu wallahi. Wallahi idan ka zo ka ga mutane talakawa, wani bai san inda zai tafi ba. Wani ya fara yau yana ginin gidan shi, gidan shi din ƙarami mai daki biyu, yau ya kai shekara 5 bai samu ya rufe ba. Haka ya dawo da matar shirin, ya sa wannan mai sunan shi temple, ya sa leda din, haka sun zauna, shi ma an rawaza shi. Na je na gan shi yana yin kuka, wallahi abun gashi nan da duk wanda ya gani sai ya tausaya shi.